Kana ganin yadda Allah ya ikonsa. Duk abin da Allah ya tsaga wa bawa babu tsimi babu dabara. Duk yanda ka tsince samarin Amina ka samo mata Mahmud, gashi na auren nan ba a je ko ina ba ya lalace.
Wato wannan abin ne shi yake tayar min da hankali kuma yana hana ni bacci. Ba na sake yin bacci. Babban matsalar babba guda ɗaya ce. Ban taɓa tsammanin a cikin zuri'an Alhaji Bala za a samu wanda zai yi wannan shigantakar ba. Sai aka samu gashi. Kuma ni babban abin da ke ƙara ɗaga min hankali shine da ba ni da dangantaka da yaron nan. To wannan al'amari na san irin kallon da zan masa kuma na san ɗaukar da zan yi masa.
To ni ina ruwana da wani rashin gaskiyarsa ko ƙaryarsa. Ni ba abin da ya shafe ni Alhaji da ƙaryarsa. Me ya dame ta da ƙaryarsa? Ta je ta yi zaman aure a gidan mijinta shine. Da zamanta a gida a matsayin bazaura, wallahi Alhaji gwara ta koma ɗakin mijinta.
A'a. Wai me kike nufi?
Ina nufin Amina ta koma gidan mijinta mana. Domin zamanta a ɗakinta ya fiye min komai. Ai kowace mace Alhaji zaman haƙuri take a gidanta. Dukkanmu nan zaman haƙuri muke a gidan miji. Ke ma haka ya kamata ki koma ki je ki zauna a gidan mijinki ki yi haƙuri. In ba haka ba Alhaji, da kai da ita gaba ɗaya za ku dawo ku yi da na sani.
Wannan makaricin yaron? A gaban ubansa ya zanna ya kankantara mana ƙarya. Ba kunya babu tsoron Allah. Shi ne kike so in riƙa ɗauka ina ganin sa a matsayin surukina?
Umma, ke kika haife ni kuma a gabanki na girma. Babu halayyata da baki sani ba. Idan akwai wani laifin da na taɓa miki wanda ya cancanci azabar gidan Mahmud, sai na koma a matsayin sakamako na.
Dakata. Yi shiru. Ke ba ki da wani laifi cikin wannan al'amari. Ba abin da ya shafe ki cikin wannan magana. Kawai abin da mahaifiyarki take jin tsoro abu ɗaya ne. Kin yi aure kwanan nan, a ce aurenki ya mutu kin dawo gida kin zauna a kalle mu a yi mata dariya. Shi kenan, banda wannan karki ce wani magana ne. Yawa.
To yanzu ina Suwaibar take?
Tana asibitin Bello.
To me yasa na kira ka baka ɗaukan wayata?
Wallahi Umma, hankali na ne a tashi. Sannan kuma ni ba zan iya ɗaukan wayarki sannan kuma in gaskata miki maganar da kika ji ba a kaina. Ba zan iya ba Umma.
To ya aka yi hakan ta faru? Ina Aminan kuma?
Amina tana gidansu.
Me yasa to baka taɓa gaya min abin da yake faruwa ba? Mahmud, wannan matsalar kai ka jawo ta don zurfin cikinka yayi yawa. To ya za a yi ma ka zauna da amarya duk tsawon wannan lokaci ba kwa magana, ba ka mata magana, ba ta yi maka magana? Amma ba wanda ya sani.
Wato Umma, wallahi ba na son abin da zai haɗa tsakanin baba da mahaifinta. Kuma ni na san idan na gaya miki to tabbas baba zai sani. To shi yasa ni dai kawai nake ta haƙuri, na san zuwa wani ɗan lokaci wataƙila za ta gyara.
To, ba mamaki wannan matsala ta samo asali ne akan haɗin da aka yi muku. Kai ba son ta kake ba, ita ma ba son ka take yi ba. Kuma wannan zamanin baya ɗaukan abin da zamanin da ya ɗauka. Balle a ce irin haka ta faru.
Umma, dan Allah ni duk na san babu wanda zai iya warware min matsalar nan sai ke. Dan Allah ki sama min mafita.
To ai matsalar taka guda biyu ce, wacce za a warware a ciki?
Umma, wallahi ni so nake Amina ta dawo gidana. Abin da ya shafe ni tsakanina ne da ita Suwaiba. Ba na son wannan maganar ta shafi matsalar aurenmu. Ni ban san ma dalilin da yasa ake haɗa wannan abun ba da matsalar aurena da ita.
Saboda kai maƙaryaci. Ɗanki maƙaryaci ne saboda ya ɓoye babban al'amari da ke faruwa a tsakaninsa da abin da ya rufe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haba Alhaji. Yaya za ka zo kana muzanta ɗanka a irin wannan magana hakan nan da bakinka?
Saboda ɗana ne sai in ɓoye ƙaryar da abokinsa ya tona shi? Dan ɗana ne sai in ƙi faɗar abin da na gani ko ni ci?
Me yasa mu ya ɓoye muna a matsayinsa mu iyayensa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yasa ya gudo wajenki yake neman mafaka? Shi yasa kowanne mutum ya kalli wannan zai fassara irin yadda ya ji ya gani. Kuma wannan shi ne iyayen Amina suke son su sani, kuma shi zai jawo miki baƙin jini wajen dangi. To, ki ci gaba da bashi mafaka.
Amina, ba za fa ki samu mafaka a gurina ba, har sai an kirawo shi an haɗa ku, a tabbatar da mai laifi kuma a yi muku sulhu. A nan ne za a samu kowane ɓangare a fahimci juna. Shi kuma ya je in ya so ya kula da maganar yarinyar nan.
Kai, kai, ni ban taɓa ganin mutuniyar da ke saka ‘yarta cikin masifa irin ki ba wallahi. Wai akan menene ne? Ki dinga saka ‘yarki a cikin halaka da masifa. Eh?
Umma, kina da duk wani dalilin da zaki mai da ni gidan Mahmud. Shi ma kuma yana da dalilin da yake kusanta ta a matsayin matarsa. Wa yake da tabbacin cewa cikin da ke tare da yarinyar nan ba nashi ba ne?
Amina, kina so ki ce min kina zargin shi da shi ya ɓata yarinyar nan? Cikin da yake jikinta nasa ne, Amina?
Wallahi Umma, ko kafara ba zan yi ba. Idan an tabbatar min da cikin da ke tare da yarinyar nan ba nashi ba ne, wallahi zan koma gidan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin al'ajabi. Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani. Iye abin al'ajabi ba zai gushe ba a duniya. Komai in ka gani, kada ka musa ka je ka tambaya. Wataƙila sanin ka bai je gare shi ba in aka bibiya. Duba ga ‘yar ɗiya, duba ‘yar yarinya. Ga dai yarinya ce amma abin a tambaya. Iye tana da labari oh kumbini, ni na ji labarin da an bani. Abin ya sani tunani har nai nuni, abin al'ajabi har ya ɗauke ni. Ga dai in yarinya ba ta kai ta zo ba, shekarun ta kaɗan ne ba su taka ba, iya gani na ba ta isa yin aure ba. Abin al'ajabi ciki ne gare ta har ma ya girma. Abin al'ajabi waye mata cikin gane sai nema. Abin al'ajabi bai kare ba a
Shikenan an sallame ku. Wato dama laulayi ne kawai kamar yadda aka saba in ciki ya fara girma. So na rubuta magunguna na ba nasu za ta ba ku.
Yanzu doctor dai kana nufin dai barin asibitin nan za mu yi kenan?
Ko akwai matsala ne?
A'a, babu wata matsala. Kawai dai ka san gidan babu kowa ne kuma babu wadda za ta kula da ita. Wai dan Allah likita, babu yadda za a yi a raba yarinyar nan da wannan alaƙaƙan ne a zubar da wannan cikin?
Me yasa har yanzu kake maimaita wannan magana? Na gaya ma cewa zubar da cikin nan yana da haɗari fa. Wannan yarinyar da kake gani gwanda a barta ta haihu a ringa ganin ta a raye. Da ka je ka zubar wa da yarinya ƙarama ciki irin wannan a zo a rasa ta gabaki ɗaya. Ka bar wannan magana da Allah.
Amma ta gane halin da take ciki kuwa?
A'a, ba ta gane ba. Ai ban bari ta sani ba.
To likita, ɗan gaya min 'yan abubuwan da zan dinga tsammani sababbi daga wurinta wanda ban san da su ba.
As usual, kamar kowace mai ciki dai za ka ga wata cikin ya zo mata ba ta son wannan, wancan ba ta son da dai fitintunu dai kala-kala haka na ciki. To amma Mahmud, why not ba za ka ɗauki yarinyar nan ka mai da ita gun mahaifiyarka ba?
Eh, ni ma haka nake tunanin in ba da ita gurin Hajiya don na san babu matsala. Likita, don Allah don Annabi ina roƙonka kada ka bari zancen nan ya fita Har mahaifin yarinyar nan ya samu labari.
Ko kusa, ka relax, ba wata ƙofa daga asibitin nan da za a fitar da sirrin mara lafiya ko wani majinyaci. Sirri na mara lafiya ko wani abu a cikin ba a yi wannan. It's against our rule.
Sauki soyi baya jikin naki. Sannan. Sannu ke maganin kanta ne? To, ba damuwa, bara ma in kira Hajiya ko? Assalamu alaikum. Hajiya, ina wuni? Ina gajiya? A lafiya kalau wallahi. Alhamdulillah ta samu sauƙi. Dama Hajiya wata alfarma nake nema. Na ce saboda yanayin jikin Suwaiba kuma da babu kowa a gida, da Allah in dawo da ita gurin ki mana saboda dan samu kulawa.
Ke, ki ji ni. Ko kada ki kuskura ki karɓi yarinyar nan. Ina faɗa miki ne.
Hello? Hello?
Ba dai wata matsala ba ce ko?
Na dakta, ba matsala, ba matsala. Ba matsala, ba matsala. Ba matsala.
Tabbata?
Babu matsala. Bara mu je da ita. Bara mu je. Na gode. Mu je.
Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani.
Assalamu alaikum.
Abba, Abba, ko kai ma baka da lafiya ne? Abba, Abba, ina Anta Amina?
Ba ta nan.
Har yaushe za ta dawo?
Ba yanzu za ta dawo ba.
Mu kaɗai kenan za mu ta zama a cikin gidan nan.
Mahmud, ina so ka gane wani abu, ba na so ka dinga damun kanka har ka zo ka kasa aiwatar da abin da yake da muhimmanci. Ba na so ka dinga rikirkita kanka. Ka tuna ko da yaushe, wallahi tallahi ka ji na rantse ma ina bayan ka. Ina tare da kai 100%.
To shikenan, na gode.
Ka ba ta magungunan nan ta sha.
Na gode.
Abba, ni yunwa nake ji.
To me za ki ci?
Abu mai daɗi.
To ba komai, bara mu fitan je in siyo miki abinci, kin ci?
Abba, zan bi ka.
Suwaiba, ina kuma za ki bi ni? Ki kwanta ki huta, ba daɗewa zan yi ba zan dawo. Abinci kawai zan siyo.
Abba, gaskiya dan bi ka, tsoro nake ji.
Tsoro kuma Suwaiba? Kin ga ba daɗewa zan yi ba. Ɗan to shikenan, zauna yanzu zan dawo.
Abba, ni zan bi ka.
Shikenan Suwaiba, mu je.
Abba, na ƙoshi.
To shikenan, haka ake so.
Abba, baya na.
To sannu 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 sannu.
Salamu alaikum. Umma, ina wuni? Lafiya ƙalau Umma.
Yanzu kana ina?
Ina gida.
Baka je aikin ba ne?
Eh, ban je ba. Kin san ai na ɗauki hutun na ne.
To amma dai baka fita ai bakin ciki zai maka yawa kana zaune a gida. Ina Suwaibar take?
Suwaiba yanzu yanzu tana gida, yanzu muka gama cin abinci ma tare da ita. Ta shiga ciki. Kuma kin san Umma, ai hutun shekara na ne da ban ɗauka ba, sai yanzu sai na ɗauka.
To yanzu idan ka gama hutun ina kuma za ka yi? Ya za ka yi idan ka gama hutun? Ai ka za ka dinga zama kenan da damuwa. Ko? Ko kuma sayan abinci kaɗai ma ya ishe ka. To tsaya ka ji, yanzu abin da nake so da kai. Kaga dama gobe zan je ƙauye. Ka ɗauko min Suwaibar ka kawo sai in kai ta gurin gwaggon yara.
To, Umma, ni ko ina ganin cewa idan har aka kai ta ƙauye kamar mun ƙara yaɗa labarin nan ne, mu kuma da muke ta son mu ɓoye shi. Kuma ita Yakumban Umma ai tana da abokan hira. Ni dai a nawa ganin ina ganin da mun batta a nan, in ya so mu ƙara lalubo wata dabarar da za ta iya fiye mana.
To Allah ya kyauta. Ba za a kai ta ba ko? Eh to haka ne, ya yarda haka ɗin ne. To abin da nake so da kai yanzu, ka yi aure.
To, Umma, in dai shawara kike bani akan in ƙara aure, gaskiya gwanda mu haƙura. Kuma Umma, kin manta ne shi kansa auren ai yana tattare da bincike ne. Kin ga? Zuwa za mu dai mu ƙara tona kanmu asiri wurin bincike da za a yi ta yi a kaina. Sannan kuma wallahi ba na jin Umma zuciyata za ta iya zama da wata idan har ba Amina ba.
Allah, yanzu Amina kake so? Yanzu duk irin wannan abin da ma yarinyar nan ta saka ka, irin kuncin da ta saka ka, da wahalar da ta jawo maka. Amma ka ce da gaske santa kake yi? Ita kake so ka zauna da ita?
Wallahi ko Umma, ina nan ina jira in har matakin nan da ta ɗauka na cewar ba za ta dawo ba sai an gane cewar ba ɗana ba ne. To kuwa na san ba za ta daɗe ba za ta dawo.
Lallai, to Allah ya kyauta.
Amin Umma. Na ce Umma, ko za ki turo min da tuwo ne?
In aiko maka da tuwo? Me yasa baka da nace kai auren ba ci akai wasu Amina ta dawo ba?
Wayo cikina! Wayo Allah cikina! Wayo cikina! Wayo Allah cikina!
A'a!
Wayo cikina!
Suwaiba!
Wayo cikina!
Suwaiba! Suwaiba! Jikin ne wai?
Cikina!
Hmm?
Wayo cikina!
Jikin ne?
Cikina!
Kai.
Cikina!
Sannu, sannu, sannu.
Wayo cikina!
Mu je asibiti, je asibiti.
Wayo cikina! Wayo Allah cikina!
A'a.
Yawwa dakta.
Lafiya?
To, tun da dai muka dawo, kaga nan muka tsauna muna shan shayi da ita, sai ta shiga ciki. Ina zaune a nan kawai sai ihunta na dinga ji.
Bata zubar da jini ba?
No, bata zubar ba.
Abba, menene a cikina?
Suwaiba, babu komai, ciwon ciki ne kamar yadda kowa yake yi. Kin ji?
Likita, mu je asibitin nan.
Ai wata 3 zuwa 5 haka za a yi ta fama. Kai dai ka dinga bata magunguna. Sannan Suwaiba, kin ji? Ai ina wucewa nan na ga motar ka na ce bari in shigo.
Eh, ina ciki yayi tun ɗazu. A nan fa, nan kaga rago biredin ma.
Je mana da Allah. Wallahi abin da sai tun da kaga Dr. Bello ya shiga gidan nan.
Kai ba abin mamaki ba ne dan ka gan shi. Ka san abokan juna ne. Dan ka gan shi a gidan nan yanzu ba mamaki ai.
Ba wani nan, ba wani nan, kashi da rana. Wallahi abin da sai Allah mu.
Yes.
Haɗa da addu'a wallahi. Wallahi sai an haɗa da addu'a sosai. A'a. Ba nan ne gabas ba, amma na ga wannan yana kallon yamma.
Malam, mene ma kuma?
Munafiki.
Malam, da Allah ka sake ni man da.
Munafiki.
Mene ma ne? Mene ma ne, malam?
Ka gama munafincin?
Wannan.
Na ce ka gama munafincin?
Sai ka ji min rauni haka. Ka haka malam.
Ka gama munafincin?
Allah ya isa wallahi, kuma abin da kake gudu ya faru wallahi sai ya faru insha Allah.
Ka tsaya mana. Munafikan banza, munafikan wafiyan iska.
Mahmud, sai ka ji wannan rauni, ai ba ƙarfin kuɗi ba ne.
Ka ƙyale su, haka ake wa munafiki. Ganin ka kawai yayi. Ka shigo gurina shine aka zo aka yi sai an sa ido an ji wai menene ma ka zo yi. Abin da yake faruwa da ni kenan. Haka suke.
Allah ya rufa asiri.